Yadda 'yan Gawuna kenan ke ci gaba da murna da kuma jin daɗi, musamman ma a wannan shari'a da aka fara a yau, wadda aka gabatar a Abuja a kotun ƙoli. Tuni dai 'yan Kwankwasiyya, wato waɗanda aka sani na 'yan ɓangaren Abba Kabir Yusuf, aka ga suna ficewa, inda kuma a jikin nasu babu wani ƙwarin gwiwa, inda sai dai 'yan ɓangaren Gawuna ne ake ta gani suna ta murna da jin daɗi da kuma shewa, musamman ma a harabar kotu. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu ke kallon cewa lallai nasara tana ga ɓangaren su Gawuna, domin kuwa idan aka yi duba da irin hujjojin da ɓangaren wato jam'iyyar APC ya gabatar, tuni dai ake ta ganin cewa 'yan jam'iyyar NNPP suke ta murna suna ta shewa, inda kuma aka ga 'yan ɓangaren jam'iyyar NNPP, musamman ma a wannan shari'a da ake gabatarwa ko kuma aka gabatar a kotun ƙoli. Wannan dai na ɗaya daga cikin shari'ar da ake magana wadda ita ce daga ita kuma shi kenan, babu wanda za a ƙara wato ɗaukaka ƙara, wadda ake magana ita ce kotun ƙoli, wato kotun appeal, wato kotun da ke Abuja. Tuni dai ake ganin wannan shari'a dama mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifar ba. Sai dai dama ana ta kallon abubuwan da ke faruwa, musamman ma da irin yadda aka kalli salon wannan shari'a. Tuni dai ake ganin cewa wannan sabon salo da shari'ar ta zo da shi ya zo da sabon launi wanda ba a taɓa tunanin irin wannan ba. Sai dai ana ta ganin cewa 'yan jam'iyyar wato NNPP tuni dai su wasu daga ciki suka fara hita daga harabar kotun. Ana dai ganin wannan shari'a dai kamar yadda alƙalin alƙalai wato ya yanke hukunci akan cewa ya saurari ƙararrakin kowane ɓangare, amma kuma yanzu abin da zai biyo baya shine za ta sanar da ranar da za ta zama, musamman ma akan wannan shari'a da ake gabatarwa a tsakanin Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan dai na ɗaya daga cikin shari'ar da ake ta bugawa. Yanzu dai haka kotun babban bayanin da ta yi shine cewa za ta sanar da ranar da za ta zama, sai dai kuma abubuwan da aka tattauna, musamman ma a wannan kotu, an tattauna abubuwa ne masu mahimmanci, duba da irin yadda kowane ɓangare na wato lauyoyin jam'iyyu, wato na ɓangaren jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC, kowanne an ba shi dama inda ya gabatar da takardunsa da kuma ƙorafe-ƙorafen da yake gabatarwa da kuma abubuwan da yake ganin cewa baya goyon bayan su, musamman waɗanda yake ganin cewa yana da ja a kansu, musamman ma a shari'ar da aka gabatar a can baya. Wannan dai shari'a da aka yi a can baya, tabbas tun daga wancan lokacin Abba Kabir Yusuf ya nuna bai amince da wannan shari'a, wato hukuncin da aka yanke ba, inda yake mai cewa za su ɗaukaka ƙara a kotun ƙoli domin wato a duba wannan shari'a da kotu ta biyu ta gabatar da ita, wanda hakan ne ya ba wato Abba Kabir Yusuf damar zuwa wato kotun ƙoli domin wato ya je ya bi kadin wannan shari'a. Tuni dai bayan an samu wata matsala, musamman ma daga ɓangaren wato kotu ta biyu wadda ta yanke shari'a ta ƙara ba Nasiru Yusuf Gawuna nasara, inda aka zo aka ɗauko wata takarda da ake yawo da ita da ake take baiwa cewa Abba Kabir Yusuf shine ya yi nasara, sannan kuma an ci tarar kotu, wato kuɗi da suka kai tsaban naira miliyan 1 an ci tarar wato jam'iyyar APC, wanda kotu ta yi magana cewa sai ta kawo wannan tara. To amma sai dai daga bisani kotu ta ce ba wannan takarda ta yi niyyar badawa ba, kuskure ne aka samu, kuma wato takardar da aka gyara a kanta tana nan, wadda kuma za su hito da ita wannan takarda ba tare da jimawa ba. Sai dai daga bisani an hito da asalin takardar da aka yanke wannan hukunci, wanda dama a lokacin da aka yi zaman kotu an ji hukuncin da kotun ta yanke. Wannan dai hukunci da kotun ta yanke a wancan lokaci, ta yanke hukunci ne akan cewa Abba Kabir Yusuf, an duba shaidu da kuma hujjoji da aka gabatar a gabanta, ta gano cewa wato Nasiru Yusuf Gawuna shine halattaccen gwamnan jihar Kano, wanda hakan ke nuna cewa Abba Kabir Yusuf ba shi bane wato gwamnan jihar Kano. Sai dai daga bisani kuma wajejen miƙa takardar tabbacin shaidar cewa ga abin da hukuncin kotu ya yanke, a nan ne aka samu wata 'yar tangarɗa inda aka hiddo da wata takarda wadda ta ɗaura kai.
Sai dai ita kuma caraf jam'iyyar NNPP ta riƙe wannan takarda a matsayin hujjar da za ta je gaban kotun gaba, wato kotun ƙoli, inda take mai cewa lallai wannan takarda ita ce asalin hukuncin da ya kamata a yanke, amma sai dai kuma ba a yanke wannan hukuncin ba. Amma yanzu ga shi gaskiya ta yi halinta da aka ga wannan takarda ta fito, shi yasa suke ganin cewa. Sai dai wannan shari'a ta zo da wani sabon salo wanda ya ɗaura kai, wanda kuma ya sha saɓani da irin wato salon waccan shari'ar da aka gabatar, musamman ma shari'a ta farko wadda aka gabatar wato a kotun ɗaukaka ƙara kafin ma before a je wajejen kotun appeal. An ga dai sauye-sauye, domin kuwa ita kotun ƙoli akwai tsare-tsare da kuma abubuwan da ta bi kafin ma a zo ga ranar da za a zauna wannan shari'a. Tuni dai ake ganin wato a wannan ɓangaren shari'a da ake gabatarwa, sai aka ga cewa wato ta sha bamban da irin yadda ake gabatar da shari'ar sauran wato kotuna, inda aka ga cewa wato salon da ita kotun ƙoli take amfani da shi kafin a zo filin da za a fara fitowa, wato kowane ɓangare zai riƙa rubuta takarda ne yana miƙawa. Idan kuma ya miƙa bayan kwana 2, sannan za a miƙa ma wanda yake ƙara ko kuma wanda ake ƙara. Za a miƙa mashi wannan takarda, wato lauyoyin shi za su duba wannan takarda. Idan suka duba wannan takarda, to daga baya kuma za su dawo da reply na cewa su ma ga abin da suke faɗa na hujjarsu ko na dalilansu. To haka aka ci gaba da gabatarwa a wannan shari'a da aka yi ta Abba Kabir Yusuf. Sai daga bisani bayan an yi wannan takardu, an yi musayar takardu a tsakaninsu wanda ake dubawa bayan kwanaki 2 a miƙa ma wannan, sannan kuma sai a miƙa ma wannan. Bayan an ci gaba da wannan ɓangaren da ake gani, shi yasa ake ganin cewa duk salon da wannan wato shari'a za ta gabatar da shi, lallai salo ne wanda ake so domin a tantance inda gaskiya take, domin a yi amfani da hakan wajejen yanke hukuncin da ake ganin ya dace. Shi yasa ake ganin cewa wato salon siyasa ko kuma salon shari'a ta bambanta. Tuni dai kowane ɓangare a tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC, kowanne yana buƙatar a wannan shari'a da za a yi ta ƙarshe, wato ya tabbatar da cewa ya samu nasara. Sai dai ana ganin cewa wato wannan shari'a, duk da an tabbatar da wato ga lokacin da wato shi alƙali ya yi magana na cewa ba da jimawa ba za su sanar da lokacin da za a tsaida ranar da za a yanke wannan hukunci. Duk da haka kowane ɓangare yana ɗarɗar, amma sai dai daga ɓangaren da ake ganin wato suna ta murna 'yan ɓangaren jam'iyyar APC ne. Sai dai wannan ana ganin cewa bai rasa nasaba da farfaganda kamar yadda wani ke kallo. Sai dai kuma wasu na ganin cewa alamun nasara ne ya sa wato 'yan jam'iyyar ta APC suka fito suna murna da nuna jin daɗi bisa irin hujjojin da suka gabatar. Sai dai dama tun farko kafin a tsaida wannan rana akwai wata kalamai ko kuma wasu maganganu da suke hitowa, inda ake magana akan cewa wato ɓangaren jam'iyyar NNPP na cewa akwai hujjoji ko kuma wasu takardu da bai ƙara bai shigar da su ba. Sai dai kuma duk irin damar da ake ganin cewa kowane ɓangare a bashi, babu ɓangaren da ake ganin cewa a bisa tunani ba a bashi wato wani hurumi ko na lokaci ko na dama wanda zai yi kawo duk abubuwan da ake ganin yana da buƙatar ya kawo. Domin kuwa ana ganin cewa lokacin da suke so su isar da wasu abubuwan, wato bakin alƙalami ne ya riga ya bushe. Wannan dai shari'a dai tana nan dai ana ta buga ta, wanda dai kawo yanzu kawai abin da ake jira na ƙarshe shine a ji hukuncin da kotu za ta yanke, wato na ƙarshe wanda daga shi sai Allah ya isa. Shi yasa yanzu abin jira ake ta jira a gani kenan, domin a ji wani irin hukunci ne za a yanke. Shin ko Nasiru Yusuf Gawunan ne zai ƙara nasara ko kuma Abba Kabir Yusuf? Abin dai jira a gani a wannan lokaci yanzu shine, shin ko kotu wani hankali za ta karkatar da shi, musamman ma a wajejen yanke hukunci, ko kuma menene za ta yi dogaro da shi wajejen yanke wannan hukunci da ake ta sauraro, ake ta dako a ji ranar ma da za a yanke shi, wanda aka gabatar da sauraron ƙararraki a yau. Tabbas dai wannan ƙararraki da kowane ɓangare ya gabatar, ana ganin cewa kowane ɓangare yana da yaƙinin cewa yakan iya yin nasara a wannan Wato a wannan shari'a da ake gabatarwa wato ta ƙarshe. Sai dai ita shari'a da ake kallonta mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifar ba. Abin dai jira a gani yanzu a wannan lokacin, za a saurari ranar da kotu za ta yanke wannan hukunci, za ta faɗi ranar da za ta yanke wannan hukunci domin a ji wanda wato kotu za ta ba wa nasara a wannan wato shari'a. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.